Ci gaba da shari'ar da ake tsakanin Balaraba Abdullahi Umar Ganduje, wato ya ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da mijinta Alhaji Wada, a yau Juma'a ta ɗauki sabon salo. Wakilinmu Faisal Haruna yana ɗauke da ƙarin bayani.
Alhaji Inuwa, mijin Hajiya Asiya Balaraba Ganduje, ya bayyana wa kotu cewa Balaraba ta buɗe masa gida ta yi awon gaba da wasu muhimman takardu da kadarori nasa da suke Abuja da Kano, tare da wasu manyan motoci guda uku. Don haka yana buƙatar a dawo masa da kadarorinsa kafin ya amince da buƙatar na sakin nata. Inuwa ya bayyana haka ne ta bakin lauyansa a madadin shi kansa a gaban kotun shari'ar Musulunci da ke filin Hockey a cikin birnin Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadi Abdullahi Halliru, a ci gaba da zaman shari'ar da ake yi tsakaninsa da matarsa 'yar gidan Gwamna Ganduje na Kano, wacce ta buƙaci kotun ta raba aurensu da ya shafe shekaru 16 tare da albarkacin 'ya'ya. A nata ɓangaren, Balaraba, ta bakin lauyanta Barista Ibrahim Nasarawa, ya musanta zargin awon gaba da kadarorin mijin nata bayan amincewar biyan sadaki na Naira 50,000 a matsayin sadakin mijin. Amma lauyan Inuwa ya ce ba su yarda ba, a ba su lokaci domin bayyana adadin kuɗin da za su biya. Sai dai a nasa ɓangaren mai shari'a ya ba wa lauyan Inuwa mintuna 30 domin ya bayyana adadin kuɗin da suke buƙata, wanda har lokacin ya cika bai samu damar bayyanawa ba. Saboda haka aka ɗage sauraron shari'ar har zuwa ranar 19 ga watan Janairun da muke ciki na shekarar 2023. Ƙarshen rahoton kenan.
To Allah shi kyauta.
Faisal Haruna, Yabanya.
Balaraba Musa Muhammad, Yabanya 24.